Samar da rijiyoyin burtsatse masu aikin sola. Kuna ji yadda ya fito da empowerment na bawa yara matasa maza da mata jari domin su riƙe kansu. Irin waɗannan abubuwa muke so 'yan majalisarmu na jiha, musamman kuma 'yan majalisa na tarayya, su dinga yi. Babu yadda za a yi ka je majalisar tarayya da yawun al'ummar mazaɓarka, kuma ka ce za ka je ka zauna a kan benci ko kujera, ka yi shiru kana ji sauran gurare suna samun ayyuka. Kai kana zaune kawai babu motion babu komai. A wannan gaba nake amfani da wannan dama na ƙara kira ga 'yan majalisar tarayya dukkaninsu, waɗanda suka san suna yi sun san suna yi, su ƙara ƙaimi. Waɗanda suka san ba sa yi, muna kira a gare su a maimakon Kwankwasiya wacce ta wuce musu gaba har suka tsaya takara, da kuma a maimakon al'ummomi na mazaɓinsu da suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar sun kaɗa musu ƙuri'u kuma suka samu damar su je Abuja su zauna.
Gaskiya ne, gwamna.
Muna kira gare su da su fito su bijiro da ayyuka kamar yadda wannan ɗan taliki wanda yake wakiltar ku yake yi a mazaɓarsa. Ina so in ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa abin da ya sa muke ƙara gaya muku kun yi sa'ar ɗan majalisa. Duk 'yan majalisun jiha tarayya, Hassan yana cikin mutane uku waɗanda duk aikin da za su yi sai sun zo sun nemi shawarar gwamnatin jihar Kano. Abin da ya sa suke yin wannan shine gudun sake yin aiki akan aiki. Idan ɗan majalisa na tarayya ko sanata zai zo ya sanar da gwamnatin jiha cewa akwai aiki da na bujiro da shi na yin titi a ƙaramar hukumata, ko na sa fitila, ko na inganta harkar ruwan sha, ko na inganta harkar ilimi, to babu shakka za mu zauna mu duba, kai ka ɗauke wa al'umma wannan nauyi, to bari kuma jiha ta duba wani ɓangare a dai wannan ƙaramar hukuma ta ɗaukewa al'umma nauyi. Amma idan gwamnatin jiha ba ta sani ba, kai ka je kai gaban kanka, wataƙila mu kuma mun sa shi a lissafi za mu zo mu yi kun ga an yi ba a yi ba. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisa na tarayya da sanata su ci gaba da wannan. Haka 'yan majalisar jiha su ma muna gode musu ƙwarai da gaske, saboda duk ayyukan tallafawa al'ummarsu da ake kira constituency project suna yin sa tare da haɗin gwiwa na gwamnatin jiha. A wannan yanayi nake son ƙara tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa cewa gwamnatin jihar Kano tana ɗaukan wannan ƙaramar hukuma da al'ummar da suke wannan ƙaramar hukuma da daraja da mutunci da girmamawa.
Muna godiya.
Muna alfahari da wannan ƙaramar hukuma, muna alfahari da mutanen da suke cikin wannan ƙaramar hukuma. Kuma ala kulli halin muna la'akari da irin gudunmawa gagaruma da kuka bamu. Shi yasa kullum Mu yi muku ayyuka na alheri, musamman inganta harkar ilimi, wanda in dai ka ce za ka gyara makarantu, to ƙaramar hukumar Nasarawa ce ta ɗaya. In ka ce za ka ba ma yara matasa tallafi, to in kun duba waɗanda aka ɗauka, za ku ga ƙaramar hukumar Nasarawa ce ta ɗaya. In an ce empowerment, taimakawa mata su samu jari, ku je ku duba, za ku ga ƙaramar hukumar Nasarawa ce a ɗaya. In an ce harkar samar da lafiya, in dai banda ƙananan hukumomi waɗanda suke manya-manya, to in kun duba za ku ga ƙaramar hukumar Nasarawa ce ta ɗaya. Hatta asibitin Nasarawa mun inganta shi, mun mai da shi babban asibiti na koyon harkar likitanci ta jami'a ta Northwest, wanda a wannan ƙaramar hukuma ne. Idan kun duba, ƙaramar hukumar Nasarawa ita ce muka ba ta kwamishina, muka ba ta masu ba wa gwamna shawara har guda huɗu cif cif cif. Muka ba ta babban darakta general, kuma kwanan nan mun yi za mu ƙara bata mutane wanda za su cike gurabai da yawa. Ƙaramar hukumar Nasarawa tana da masu ba wa gwamna, masu taimaka wa gwamna na musamman, suna nan bila adadin, da masu taimaka wa gwamna fiye-fiye da sauran mutane. Muna so mu gaya wa matasan ƙaramar hukumar Nasarawa, muna nan mun kammala shiri, in Allah ya yarda lungu da saƙo muna so mu fito da ku domin mu ga yadda za mu tallafa muku, musamman masu sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i wanda za mu cicciɓa su, su ma su zama wani abu. Kwanan nan in Allah ya yarda za mu fara shiga lungu da saƙo domin kwashe kwatami na magudanan ruwa, mu rufe su, mu saka muku interlock yadda yake za a samu dama na walwala a kuma rage cutuka na sauro da kwalara da sauran abubuwa. A wannan gaba nake amfani da wannan dama in ƙara yi muku albishir na manya-manyan tituna.